Wanda suke cewa me yasa ƙasan Iran ba ta yi attacking ɗin ƙasan Isra'ila ba, to ba su san me yake faruwa ba. Tun daga farkon wannan yaƙi yau kwana 7, Iran tana kai hari ne a in location ɗin da ake kawo mata hari. Me nake nufi? Duk ƙasashen da ake amfani da sansanin sojansu wurin kawo hari wa ƙasan Iran, to Iran tana kai hari wuraren. Shi ne abin da Iran take yi. Kuma Iran ba ta canja daga wannan dabaran ko wannan tsarin ba. Shi wannan idan ka yi attacking ɗinsu, daga inda ka yi attacking ɗinsu, location da ka yi attacking ɗinsu, nan za su yi attacking ɗinsu. Me yasa Iran ba ta attacking ɗin Saudi Arabia? Saboda Saudi Arabia ta hana America soldiers kai mata launching ɗin attack daga ƙasanta. Ta hana sojojin America su yi launching ɗin yaƙi, su yi launching ɗin makami daga ƙasanta zuwa ƙasan Iran. Shi yasa Iran ba ta attacking ɗin Saudi Arabia. Wannan shi ne dalili. Ya kamata ku sani. Iran ta yi attacking ɗin Isra'ila yaƙin da aka yi na watan 2, inda aka yi kwana 39 ana yi. Saboda Isra'ila da America sun yi coordination attack, wato sun haɗa kai a watan 2 idan kuka iya tunawa, sun haɗa kai sun kai musu hari. Shi yasa Iran ta yi attacking ɗin Isra'ila kuma ta yi attacking ɗin sansanin sojan America a GCC countries, wato Arab League, Gulf Cooperation Council, ƙasashen Larabawa. Wato ba Iran ba ta kai hari Isra'ila. Dalili ba ta kai hari Isra'ila saboda Isra'ila ba ta kawo mata hari. Na farko kenan. Na biyu kuma, America tana da sansanin soja a Isra'ila, amma ta yi amfani da shi wurin kai hari ƙasan Iran. Kun san dalili? To ku saurare ni da kyau inda matsalan yake kenan. Dalilin shi ne America ba ta so ta endanger ƙasan Isra'ila, ba ta so ta sa Isra'ila a cikin matsala. Shi ya sa ta ƙi kai hari daga sansanin sojanta da ke Isra'ila. Kun ga na farko, kuma tana so ta kare ƙasan Isra'ila, tana so ta yi protecting ɗin ƙasar Isra'ila. Shi ya sa amma Larabawa ta mai da su puppet, ta mai da su wawaye. Shi ya sa take amfani da sansanin sojansu. Kun gane? Kun karanta a wannan satin, kun karanta a jaridu, jaridu ya ɗauka cewa ƙasar Isra'ila ta hana ƙasan America sauka da jirgin yaƙinta wurin kai hari ƙasan Iran. Sannan kuma ta hana ƙasan America refueling ɗin warplane, wato shan mai a sansanin sojanta da ke Isra'ila. Kun karanta? Ina ba ku karanta ba. Labarin ya yi spreading cewa America tana so ta yi amfani da sansanin sojanta a Isra'ila wurin shan mai da kuma wurin sauka. Amma ƙasan Isra'ila ta hana America ta sauka da jirgin yaƙinta kuma ta hana ta sha mai. Kun san me dalili? Saboda ba ta son ƙasan Iran ta yi attacking ɗinta. Iran ba ta attacking ɗinku haka kawai sai an ta yi bincike ta gane cewa wannan harin da aka kawo mata an kawo mata ne daga ƙasa kaza, daga Isra'ila ne, Jordan ne, Qatar ne, to za ta kai hari. The same thing za ta kai hari a sansanin sojan America da ke wannan ƙasan. Abin da Iran take kenan. Ya kamata ku san wannan. Iran haka kawai ba ta attacking. You understand? Ba ta attacking haka kawai sai ta tabbatar cewa kun kawo mata hari, kun yi amfani da sansanin sojan ku, to su ma za su kai muku hari. To abin da Iran take yi. Sai dai wanda bai fahimci abin da yake faruwa ba. Wanda bai fahimci abin da yake faruwa ba ne zai ce me yasa Iran ba ta iya kai hari Isra'ila, kawai tana kai hari ƙasashen Larabawa. Dalilin a nan shine ƙasashen Larabawa sun yi wawanci, sun zama wawaye, sun bari ana amfani da sansanin sojan su wurin kai hari ƙasan Iran. Amma ƙasan Isra'ila wannan karon ba ta yadda America ta yi amfani da sansanin sojanta ba wurin sauka da kuma wurin shan mai. Amma kuma ƙasashen Larabawa sun bada. Ko harin da aka kai yau da safe a Qatar, ko harin da aka kai a gas station na Qatar, dalilin shi ne su Iran sun gano cewa jirgin mai na shai, jirgin mai ya sauka a ƙasan Qatar kuma ya ba wa jiragen yaƙi mai a ƙasan Qatar, sun gano shi ne maza maza suka kai hari a gas station na ƙasan Qatar. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Ya kamata ku ringa fahimtar abin da yake faruwa, kar ka sa son zuciya wurin bayanin cewa a'a, me yasa suke attacking ɗin ƙasashen Larabawa, ga ƙasan Isra'ila sun bari sun je suna attacking. To wannan shine dalili. Ya kamata mu zama masu ƙwaƙwalwa. Allah ya ba mu ƙwaƙwalwa mu yi tunani kuma mu zama masu gaskiya da adalci. Allah ya sa mu dace.